Tafarnuwa Rinjin Gaini. Zan yi magana ne akan bambancin jinsi da iyaye suke nunawa a tsakanin 'ya'yansu. Kafin zuwan MEDA, iyaye musamman mata sun ɗauka su 'ya'ya maza ba su da wani aiki da za su taimaka musu a gida, sai dai su je su yi ƙwallo, su tafi wasa da abokansu, su tafi yawo, su tafi hira. Amma da MEDA ta zo, sai ta gwada musu cewar hakan ba daidai ba ne. Mata da maza aikinsu guda ne a cikin gida. Idan mace za ta iya shara da wanke-wanke da wani aiki da wanki wa 'ya'yanta mata, to haka su ma maza suna da haƙƙi su yi irin wannan ayyukan. Har girki ma, daga bisani da aka tantance sai aka gane fa bisa wannan training ɗin MEDA ɗin, maza har sun kece mata iya girki a cikin kicin. Kuma hakan ba ƙarya bane, idan kuna da ja ku je ku gwada akan 'ya'yanku maza. MEDA ta koya mana abubuwa da dama da ba za su misaltu ba, hatta zamantakewa na gida na mata da miji. A da miji baya zama ya tattauna da matarsa, sai kawai hukuncin da ya ɗauka ya yanku. Amma zuwan MEDA training da aka yi na girls sai ya sa maza sukan tattauna wasu hukunci da za su ɗauka a gida, ko da a ce mu'amala ne, abin da ya shafi 'ya'yansu ne, auren 'ya'yansu ne da sauransu. Idan na ce zan ci gaba da bayani akan gudumawa da taimako da MEDA ta mana, musamman mu 'yan adashen gata, za mu daɗe ba mu gama ba. Saboda haka MEDA za mu ce mun gode, musamman idan aka taɓo abin da ya shafi mentor. To mentor gaskiya suna taka rawan gani. Idan ka ga yarinya mentees da yarinyar da bata samu training na life skills ba, za ka ga akwai bambanci a tsafta, a tarbiyya, a mu'amalat da dai sauransu. Mentees suna taka rawan gani wajen janyo 'yan uwansu yara mentees, suna daɗa koyar da su abin da aka koya musu. Yanzu su ma sun yi ajujuwa na ƙashin kansu bayan su sun zama malamai na ƙashin kansu. Mentors suna jan mentees a jiki, sun ƙara janyo waɗanda ma ba mentees ba ne. Kowace mentor a nan zan tabbatar muku tana da mentees ɗin da suka fi 20 a ƙarƙashinta, wanda da guda bakwai bakwai aka bayar. Abubuwa da dama, sai da in tsaya a haka. Allah ya saka.